Saura kwana 2 a kulle TikTok a America, sannan kai ma da kake Najeriya hakan zai iya shafan ka. Amma kamin nan maka bayanin ta yadda zai shafe ka, yana da kyau ka samu data, don watakila kwana 2 ya rage maka ka gama ganin TikTok kamin nan a yi banning nashi. Wannan application in suna da data mai sauki. Wannan application in sunansa MISVTU. Abun da zai burge ka da shi kuma shine funding nashi bai da wahala. Daga kowane banki zaka iya tura kuɗi zuwa gurin shi ta hanyar amfani da account number da za su baka, kuma kuɗinka zai shigo ba tare da ɓata lokaci ba. Da ka kai downloading na wannan application ɗin, sannan kuma mutum 10 da farko da za su ajiye account number su na cikin application ɗin bayan register, zan ba su kyautan kuɗi, za su iya sayan data 1 gig ko kuma 2 gig. Idan aka yi banning na application na TikTok a kasan America, ba wai kai sai zai sharu daga cikin wayoyinmu ba ne, amma akwai abubuwa da nake so mu fahimta game da haka. Abu na farko shine kamfanoni irin su Play Store da kuma Apple App Store, kamfanoni da suke ƙasashen America, kuma dole za su bi dokan kasansu. Wannan zai iya jawo su cire wannan application na TikTok daga Play Store da kuma App Store, inda matsalar mu yake kenan. TikTok za su iya kawo wani hanya da za ka iya downloading na APK daga website nasu, wanda za ka iya installing nashi akan wayanka na Android ko kuma na iOS idan sun yadda. To, abin da nake so ka sani a nan kuma shine wasu daga cikin wayoyinmu ba lallai su bar mu mu yi ba, ko da za su bar mu mu yi, sai mun bi wasu hanyoyi saboda issue security. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so mu sani shine applications na mutuwa a waya. Idan babu software update, application zai iya mutuwa. Idan application yana zaune a wayanka baka updating nashi na tsawon lokaci, zai fara samun matsaloli na security na wani abu daban, wanda dama updating da ake akai akai shi yake magance wannan matsalolin. Masu application suna iya gane inda matsaloli ke kuma su magance. So idan babu software update, tun yana aiki zai zo har ya zo completely ya daina aiki, sai ka buƙaci wannan maybe in suka yadda su bayar ta website ko wani abu. Da aka kai sai abun da za ka yi, duk wani creator da kake so ka je kai following nashi a wani shafin inda za ka ci gaba da samun bidiyoyinsa.